Jaruma Fati Washa ta maye gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labarina.
Labarina, Labarina, Labarina.
Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Fatima Abdullahi, wanda aka fi sani da Fati Washa, ta maye gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labari Na mai dogon zango na kamfanin Saira Movies, inda za ta ci gaba da taka rawar Sumayya a ci gaban shirin. Ga duk masu bibiyar al'amuran da ke faruwa a masana'antar Kannywood dai, musamman masu kallon shirin Labari Na, sun san yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin jaruma Nafisa Abdullahi da kuma masu ruwa da tsaki da shirin na Labari Na, wanda har ya kai ga jarumar fitowa ta barranta kanta da sake fito a cikin shirin gaba ɗaya bayan karewar zango na uku da na huɗu na shirin a cikin shekarar 2021 da ta gabata, wanda wannan ya sanya wasu daga cikin masu kallon shirin ke ganin tun da dai Nafisar ta fita daga shirin, kawai shirin ya karye, domin babu ta yadda za a yi labarin shirin ya miƙe a dalilin rashin Nafisar a cikinsa kamar yadda suke gani. Kuma duk da babu wani daga cikin masu ruwa da tsaki da shirin na Labari Na da ya fito ya yi magana kan barakar da ta faru a tsakanin su wadda ya kai ga ficewar Nafisa daga shirin, amma musayar kalaman da aka yi ta yi tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi a kwanakin baya, lokacin da ya zunguro 'yan fim akan wani abu can da ya faru, ya nuna yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin nasu, wadda zai yi wahala a samu fahimtar juna a tsakani har ta iya dawowa a ci gaba da shirin tare da ita a matsayin Sumayyar, kamar yadda wasu ke fatan ganin faruwar hakan.
Labarina, kamar in bayar, kamar in ƙi labarina, da kyawu ko babu duk dai cikin tsarina, dan yi shiru ko in nisa.
Sai dai tun bayan sanarwar da Nafisar ta yi na ficewa daga cikin shirin na Labari Na mai dogon zango, da dama cikin masu kallon shirin ke ta canki cankin ambatar sunayen wasu cikin jaruman Kannywood da suke ganin za su fi dacewa da gurbin Sumayyar da ya zama empty. Duk da a ƙarshen zango na uku na shirin an nuna wuta ta ƙone ɗakin da Nafisar take ciki a hannun masu garkuwa da mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nani? Ta wuta ta tashi. Ta ya ɗauko Soyayya.
Calm down.
Soyayya. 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 Soyayya.
Bayar kusa a nesa. Labarina, Labarina.
Sai dai tun a wancan lokacin da ake ta canki-cankin wacce za ta maye gurbin Nafisar, daraktan shirin na Labari Na, wato Malam Aminu Saira, ya wallafa hoton jaruma Fati Washa a shafinsa na sada zumunta tare da tambayar kowane rawa ne zai dace da ita inda za ta bayyana a cikin shirin na Labari Na.
Labarina.
To bayan tsawon watanni da wannan wallafar da shi darakta Aminu Sairan ya yi, har an mamanta zancen kamar ya kawo. Kwatsam sai ga ɓullar jaruma Fati Washar a dandalin ɗaukar ci gaban shirin na Labari Na zango na biyar da na shida ana aikin da ita. Domin daga wani ɗan tsakuran bidiyon yadda ake ɗaukar shirin da darakta Sairan ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, ya nuna yadda aka ga Fati Washar tare da Rukayya ƙawar Sumayya a cikin shirin, tare da Hadizan Saima wadda ita ce mahaifiyarta a cikin shirin, wadda wannan kaɗai ya isa ya zama bishara ne da ke tabbatar da lallai Fati Washar ita ce sabuwar Sumayya a shirin na Labari Na zango na biyar da na shida, kamar yadda yake a wannan bidiyon da darakta Sairan da ya wallafa.
Labarina, kamar in bayar, kamar in ƙi labarina, da kyawu ko babu duk dai cikin tsarina, dan yi shiru ko in nisa. Labarina, dan bayar kusa a ko nesa. Labarina, Labarina, Labarina. Komai da ɗan halakshi ake bari ba, in kayi da kyau a nan da can za fa ka girba, shi halakki shimfiɗa ce zama an zaɓa, to da bai.
To ba dai wannan ne karo na farko a al'adar fim a duniya da ake samun sauyawar fuskar jarumi, walau a shiri mai dogon zango kuma a mai gajeren zangon. Domin hatta a cikin shirin na Labari Na an samu sauyawar fuskar jarumi. Domin kuwa mahaifin Presdo da aka fara shirin da shi a zango na ɗaya da kuma na biyu ya fito ne a matsayin Ibrahim Mandawari. Saɓanin a zango na uku da na huɗu kuma da aka ga sauyawar fuska, inda Tijjani Faraga ya ci gaba da taka rawar mahaifin Presdo ɗin.
Wannan kuma na daga cikin abin da Malam Aminu Saira, daraktan shirin, ya taɓa wukar ƙugu da shi a yayin wata tattaunawa da ya taɓa yi da tashar Nagudu TV a watannin baya, inda ya nuna mana cewar ai ba akan gurbin rawar Sumayya kaɗai aka samu sauyawar fuskar jarumi ba. Balma dai kamar yadda Aminu Sairan ya bayyana, shi ba shirin fim rawar da ake takawa a cikinsa shine abun mayar da hankali, ba wai fuskar jarumin da ake gani a cikin shirin ba. Ma damar kuma labari bai karye ba, to babu dalilin da zai sa a ce in ba wane ba sai wane, ko kuma in babu wani abu kaza ba zai yiwu ba, kamar da yadda ya bayyana mana.
To shi ka san dama ai film series characterization ne. Tunda shi series ka san characterization ne kamar yadda ya yanzu. Wanda yanzu bari in baka misali, kamar Ibrahim Mandawari, shi ya fito baban Presido a season 1 da 2 so amma da aka zo 3 sai aka ga Tijjani Faraga shi ya ci gaba da play role din baban Presido. So kaga ai character ake bi, ba characterization ake bi shi. Inda dama ai akwai irin wannan matsalolin sukan iya faruwa, ko rashin lafiya wanda ba zai iya sa a tsaye da project ba, ko mutuwa, ko halin aure, ko kuma wani yanayi na mutum ya ga ba shi da lokaci, duk yana iya faruwa. So kaga in fim mai dogon zango ne za ka yi ta gani a fina-finan duniya, ba ma mu wanda sun daɗe da ci gaba a fim fiye da mu, ko America ko India, da su in an riga an gina fim akan character, ok, akwai Sumayya, akwai Laila, akwai Mahmud, akwai Excellency, akwai Presido, so duk su wannan din ne, so that character ake bi. So in yanayi ya zo cewa lalle ana buƙatar wani kuma babu shi, to shikenan za a yi wannan insha Allah.
Action!
Da baka zo ba tabbas zan aikata. Mahmud, wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Idan kuma baka yarda da ni ba, ka zo mu je shagon shi, kowa ya rantse. A gayyato bala'i akan duk mai ƙarya. Idan ka aure ni zaka gane gaskiya. Zaka tabbatar abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma ba za ka iya haƙuri ba, ka zo mu je kowane asibiti. Ka sa kowace nurse ta duba ni, za ta tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne, ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba. Mahmud, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma baka yarda ba, to ni ban san me zan ƙara faɗa maka ba. Na riga na gaya maka komai. Amma na haƙura.
Labarina, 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 labarina. Kamar in bayar, kamar in ƙi labarina, da kyawu ko babu duk dai cikin tsarina, dan yi shiru ko in nisa labarina, dan bayar kusa a ko nesa labarina, labarina, labarina. Komai da ɗan halakshi ake bari ba, in kayi da kyau a nan da can za fa ka girba. Shi halacci shimfiɗa ce zama an zaɓa, to da ban shiga damuwa ba da na duduba. Abinda na shuka nake ɗiba labarina, a ko ta ina ban ganin riba labarina, labarina, labarina. Ta yarda da ni, ta aminta ni mai kima ne, ta yarda in zama to miji a gunta hijabi ne, har ƙawayenta a ko'ina sun zamo shaida ne, abokina kud da kud in shaida ne, sai ruɗin shaidan ya ɗebe ni labarina, abinda ba shi gidansu ya ja ni labarina, labarina, labarina. Gudun kadara baya Cishe ni Labarina, sai da talauci baya cishe ni Labarina, rairayi na ba su fishe ni Labarina, daban tunanin za ya dame ni Labarina, a wanga gwada bai kwai wulakanci Labarina, amma na gani na yi butulci Labarina, na ɗau hanya ta tozarci Labarina, na ɗau layi na makirci Labarina.